Labaranmu na Niger da ƙasashenmu na AES, da kuma wani abu da Mali take nuna ma duniya da cewa ƙulle-ƙullen da sharin da mediyan Faransa yake yi, ga sunan. Alhamdulillah, Mali komai yana tafiya daidai, masha Allah. Kafin mu shiga kowane labari, sai mu jinjina kuma mu jimma daɗin famikin préfet na Bilma da duka wanda aka ɗauke su sojawa lokacin suna escort kin shi, su guda biyar. Alhamdulillah, sun dawo cikin famun su lafiya lau. Wannan cikin ƙoƙari ne wanda hukumar Nijar da hukumar ƙasar Libya suka yi da a samu a sako wa'annan mutanen. Ko ma yaya ne aka yi aka hiddo wa'annan mutanen, muna jinjina ma hukumar mu da ta yi ƙoƙari da duka kowa ma wanda ya sa hannun shi da bakin shi da effort kin shi da a saki préfet na Bilma da kuma duka sojawan da suke escort kin shi su dawo gida, su dawo cikin famin su lafiya. Amma dole ne mu ƙara ba famin su haƙuri na kusan cewa wata 16 sun yi rashin su, suna jira su dawo musu. Yanzu alhamdulillah sun dawo kenan, mu jiya ma famin su daɗi. Da fatan Allah ya huta musu, da fatan zan mu gani daga hukuma tamu ta Niger na cewa wa'annan mutanen guda biyar za a ɗaukaka su grade babba, tunda abu ne sun cancanta, saboda ƙasa ne aka ɗauke su, kuma wahalan da suka yi, wahalan da famun su ta yi, sun canci a yi musu grade honoré insha Allah. Da fatan hukumar mu za su diba wannan al'amarin. Ziyarce-ziyarcen Baba Tchiani, bayan mun gani Tilaberi, Doso, Tawa, yau a Agadez Baba Tchiani zai ci gaban da ziyaran shi har zuwa Zinder, Difa, kuma insha Allah zai biya ya ƙare ta Maradi. Wannan 'yan uwa ba mu taɓa gani ba, ni dai ban tunanin da mun taɓa ganin cewa shugaban ƙasa ya tashi ya yi zagayen Nijar gaba ɗayanta a mota, ko a jirgin ma ba mu gani ba, balantana a mota tare da tawagan shi. 'Yan Zinder sun kama jiki, sun tashi, sai shara ake gaba ɗaya, ana nan ana tattara, ana shasharewa. Gouverneur ya yi babban taro na bayyana ma duka 'yan Zinder ya ne tafiyan zata ta yi, menene za a shirya, har ana shirye-shiryen ran dimanche za a yi babban taro a stade Lawan Didi. Sannan kuma mun gani dai kam kowa da kowa, maza da mata, shara ake yi a Zinder. Alhamdulillah, Allah ya ƙara kamawa, Allah ya sa a zo a yi wannan taron lafiya, ya ƙara visit kin shi a Zinder, kuma ya huce Difan, sannan kuma 'yan mata Maraɗin zai bi, ya bi ta Maraɗin insha Allah. Idan mun koma labari namu, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da tawaga da ta zo mishi ta musamman daga ofishi ko kuma daga ƙungiya da ake kiranta OCI, Organisation de la Coopération Islamique, ƙungiyar haɗin kai ƙasashen musulmi. Sun zo ne Nijar, suka ce don su kama a bunƙasa wurin karatu, wurin lafiya, harkan samun ruwan sha. Abu ne suka zo wai ba tallafi za su ba da ba, anan cooperation ne ake magana. Shi kan shi babban jagoran tawagan da ya zo ya yi magana, ya ce sun zo ne don su diba su ga ya za a yi cooperation tsakanin Niger da wannan babban ƙungiyar da take haɗe da manyan bankuna da manyan ƙasashe na Niger ta amfana cikin ƙarfin diplomasiyar mu ne. Gashi nan da muka gani, Ali Lamine Zeine matuƙar ƙoƙari dai yana gyara mana. Cikin Niger kuma da bayanin sojawanmu, aiki da suke yi na kowane sati. Sojawanmu a satin nan daga ranar 3 zuwa ranar 9 ga wannan watan na Nuwambar, ƙoƙarin da suke a cikin duka faɗin Niger, musamman ma a jihar Tilaberi, Doso da Difa, ƙoƙarin da suka yi na 'yan ta'adda kuma da sauran wurare na ƙasa, sun tashi a satin nan kawai da 'yan ta'adda 63 sun aika su gidan gaskiya. Sannan kuma an kama mutane 65 cikin masu sumogalkin ƙwayoyi, cikin masu sumogalkin man fetur, cikin masu kai ma 'yan ta'adda kayayyaki, wanda aka kama mutum 65. Bindiga guda bakwai aka kama, chargeur guda 18 suka amshe, da kartushi 937, da kuma dynamite, wannan dogayen bomkin da ake sawa, 1,114. Mota guda huɗu aka kama, aka kama moto injina kenan guda 16, sannan kuma da litir budandunan na mai wanda suka tashi a litir 3,690. Ku diba ƙoƙarin da sojawan mu suke a cikin duka faɗin ƙasa. Kuma insha Allah, Allah ya ƙara ba su nasara kullum a neman gyaran ƙasa da suke yi da kariyan ƙasa. AES da Force Unifiée na AES, sojawa guda 5,000 kenan na AES, wanda kuma commandement kinsu, centre kinsu, wurin ba da umarnin su a cikin Niamey ne yake. Shikenan an ɗauki wanda zai jagoranci wannan tafiyan, shine wani colonel daga ƙasar Burkina Faso. Zaɓi ne kullum da sojawa mu suke yi cikin nazari, cikin dogon nazari. Wannan sojin da kuke gani sojin Burkina Faso ne, kuma yana da tarihi sosai na jagorancin sojawa a Burkina Faso, kuma yanzu ya dawo da zaman shi a Niamey, inda zai jagoranci duka operation, duka ayakunan Force Unifiée na AES.
Sojawanmu 5,000 kinnan wanda aka zaɓa wanda za su riƙa zarganiya gaba ɗaya cikin duka ƙasashe guda uku nan na AES don kawo tsaro, muna yi mishi fatan alheri. Kuma kamar yadda muka ji daga bakin su, su dukansu sojawan namu, ko General Tchiani ko General Assimi Goita ko Captain Ibrahim Traore, insha Allah mu gani nan ba da jimawa ba ƙarshen duka ta'addanci a wayannan ƙasashen guda uku namu, musamman ma da muka gani yanzu da aka sa ma Mali idon nan, ake neman wai a riƙa cewa Mali ta kusa faɗuwa. Cikin zancen da ake neman wai ake cewa Mali ta kusa faɗuwa da ƙarece-ƙarecen da muka yi ta gani da mediyan Faransa, ku diba ku saurara yanzu abubuwan da suke faruwa a Mali. General Assimi Goita ya je ya ɗora farkon dutse na ginin likita guda 15 wanda za a gina su a cikin Mali. Wannan daga bakin shi kanshi General Assimi Goita da ya je buɗin farkon ɗora farkon dutsen nan, ya ce abu ne don hukumar Mali ta yi alƙawari na cewa za ta kula da lahiyar 'yan ƙasa, kuma wasu likitoci yanzu wanda ba su da isassun kayayyaki duka za su kawo musu kayayyaki. Likita 15, General Assimi Goita ya ce za a gina su ne da kuɗin ƙasa, ba tallafi ba daga wata ƙasa, daga kuɗin su ne, budget su national ne na cikin ƙasar su Mali za su gina wannan abun. Ya ce kuma za a siyo duka na'urori na zamani wanda za a sa su a fare don a kula da lahiyan 'yan Mali. A cikin Mali kuma haka ake wani gagarumin taro na sai da kayayyakin yaƙi wanda suke kiran shi Bamex, Bamako Expo. Wannan abu ne sun yi shi tare da haɗin gwiwa ƙasar Turkiya, wanda suka kawo kayayyakin yaƙi daban-daban, suna nan an zuba su. Ƙasashe wanda aka gayyata suka zo wannan abun, ƙasashe uku namu na AES kenan, da ƙarin Burkina Faso da Niger da RDC Congo Republic, Turkiya da ke ita ce babban bako a wurin, sannan kuma Togo sun aiko tawaga, Ghana su ma haka, Nigeria, Libya, Maroc da Iran. Abu ne wanda yana nuna ma duniya da cewa ƙaryan da ake cewa wai Mali tana cikin wani haɗari, ta kusa faɗuwa, hukuma Assimi Goita ta kusa faɗuwa, 'yan ta'adda sun zagaye Bamako, ƙarece-ƙarece ne kawai dan a bata sunan tafiyan IS, dan ana so a hurgita mutane. Cikin cin nasara kuma da su 'yan Mali suke, sojawan Mali a wani gefe da ake kiran shi Sumfi sun yi nasara inda 'yan ta'adda suka nemi su kawo ma wata matattaran sojawa hari su zo su amshe ta, amma sojawan Mali alhamdulillah suka maida. A wurin maidawan da suka yi ma 'yan ta'adda, sun kashe amma fiye da ɗan ta'adda guda 20, sun ƙona musu motoci, su an amshe musu kayan yaƙi. Cikin nasara ce wanda alhamdulillah tana nuna da cewa ƙaryan da kuke gani a media na cewa 'yan ta'adda suna addaban Mali duka ƙarya ne. Mali sojawanta suna nasara. Matsalan man fetur kinan da ake yi, alhamdulillah Mali sun cin mata, zan mu ce ta ma kusa ƙarewa, tunda har lakwalkin da aka tseda don rashin man fetur yanzu an dawo ana zuwa lakwal, motoci shikenan kuma suna samun isansun su, rayuwa tana dawowa insha Allah normal a cikin Mali. A gaggauce labarunmu na Nijar da ƙasashenmu na AES, sai mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kama mana, Allah ya kawo tsaro, Allah ya ƙara kare General Tchiani da tawagan shi a ziyarce-ziyarce da yake yi a cikin duka faɗin Nijar, wanda abu ne ya nuna ma duniya gaba ɗayanta na cewa alhamdulillah yau Nijar kinmu zaman lafiya muke, muna son shugabanninmu, muna da haɗin kai.